Namu ne suka miƙa ma, suka kasa abin da suka sayo na makaman, suka ɗauki rabi suka ba sojojinmu, suka ɗauki rabi suka ba maƙiyanmu, kuma suka haɗa rigima a ƙasarsu a san da suke mulki. Zai yiwu? Hankali zai ɗauki wannan? A'a, wani ne dai bature babu shi ne ya haɗa wannan faɗa. Daman wani abokan da ya ce, in ka ga waɗa yau ya tashi, wasu baƙi ne ke kawo shi, dan sun ga alamar sun tashi. Kaga kenan baƙi da aka kora su suke kani dan sun ga an ce su tashi, su tashi daga zalimtar mu, sai su ka faɗa, sai su hargitsa tsakankanin mu, sai su samu bara gurbin cikinmu, jahilan cikinmu, sai su ba su makamai, sai su ba su ƙwaya, su ce ku yaƙi junanku don su su samu gindin zama a ƙasanmu. Duk sanda ake rigimar korar wani sojan wata ƙasa, to sannan kaga an yi yawan kai a ra'ayi, saboda wai suna so su nuna muku in ba su ba za ku zauna lafiya ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ku yi tafiya ku kun daɗe, duk abin da zai samu mu ban mu buƙatar gudunmawa. Ƙarya kuke yi, ba ku ba mu gudunmawa akan wannan yaƙin ta'addanci. Wallahi na rantse da Allah, kuna ba da gudunmawa ne wajen 'yan ta'adda su yaƙe ku. Ai kafin ku shigo ƙasar nan babu wannan ta'addanci. Sanda babu sojan bature ko ɗaya a Mali, a Burkina, a Nijar, akwai muna da 'yan ta'adda? Daga sanda aka kawo sojojin Faransa, sojojin Amerika, sojojin Germany, sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya, aka zuba su a ƙasa, daga sannan ne ta'addanci ya yi ƙarfi, ko ba daga sannan ya yi ƙarfi ba? Yanzu su wane ne a hankalce, su wane ne 'yan ta'adda? An kaka magani sai ya zamanto zuwanka sai ya ƙara cuta. Yanzu kai kana magani ne ko kana yaɗa cuta ne? Da Allah, ku gidadawan ina ne da ku gane ba? Ko ku gaya mini, duk duniya ina ne Amerika ta taɓa zuwa aka samu zaman lafiya a wannan ƙasar? Duk inda Amerika za ta tahiya, tana tahiya ne da sunan ta je ta kai sulhu, ta kai gyara, ta kai zaman lafiya. Ba haka take cewa ba? Ta ce Saddam Hussein azzalimi ne, mayaudari ne, macuci ne, dan mulkin kama karya ne, yana kashe 'yan ƙasar shi, yana gallazawa 'yan ƙasar shi, har ma ta ce ya kashe mutum ɗaya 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 har 150. Wannan abin takaici ne, abin a yarda ne. Ya za ka rinka kashe 'yan ƙasa har mutum 150? Kashe mutum 150. Amurka yi ta tahi ta je ta kare 'yan ƙasa a daina kashe mutane, amma har mutanen da kashe 150. Ita da take mutum dubu nawa su da kansu suka yarda an kashe a yaki? Eh, dubu nawa suka yarda? Sama da 10,000. Dan an kashe 150, ka zo wurin hana kashe 150 ka kashe mutum 10,000. Wani irin hankali ne zai yarda wurin hana kashe mutum 150 a kashe mutum 10,000? Shi wani irin hankali ne biyar da wannan jama'a? Sannan tun da Amerika ta shiga Iraki, Amerika ta zamana lahiya? Wannan Iraki ta zamana lahiya? Tsakaninku da Allah, da lokacin da Saddam Hussein yake mulki a Iraki da yanzu da Saddam Hussein ya bar mulkin Iraki, wani lokaci ne Iraki take ƙasa ingantacciya, abin sha'awa, mai arziki, abin a ziyarce ta? Lokacin Saddam Hussein. Yanzu da aka zargi Saddam Hussein da kama karya, yanzu yar gwada ta gwada, Saddam ne ɗan kama karya ko wanda suka zarge su su Amerika? To shi kenan, wannan abin ya bayyana a wani wuri, kuma kai aka zo wurin ka da the same thing, irin wannan abin, kai ma ka ne. Suka ce Kaddafi ɗan kama karya ne, mutanen Libya ba sa jin daɗin mulkin shi, ya gane ya gaje ko ina, yau shi ne, gobe shi ne, ya zama shi kaɗai ke ba da umarni a bi, ai bai kamata mutanen Libya su yarda. Shin dan Allah, Amerika da Faransa da suka shigo suka ce sun zo ce ɗan ƴan mi ɗan ina? Dan wa yana musu kama karya? Dan Kaddafi yana musu mulkin danniya, ya cuce su, ana karyawa inda ba gaba. Yanzu tsakaninku da Allah, da adadin mutanen da aka kashe a zamanin Kaddafi Da adadin mutanen da aka kashe bayan shigowar Turawa, nawa suka yi yawa? Wane lokaci suka yi yawa? Banna a wani suka yi samuwa a zamanin Kaddafi ana ɓannar da ake a yanzu a Libya? Me aka zargi Umar Hassan al-Bashir da shi? Ba ta kai ɗan kama karya ya cutar da mutanen shi? Da cutar Hassan al-Bashir da cutar da yanzu su Dagalo suke yi, wacce ce su wannan wake suna shugaban ƙasar? Eh? Eh? Ban ji ba, Hamidan ko? To da shi Hamadan da Dagalo abokin yaƙin shi, cutar da suke yanzu, yadda suka sa 'yan Sudan cikin musiba, da sanda wannan Albashir yake mulki, wanne ne ya fi sa 'yan Sudan a kwanciyar hankali? Wani lokaci Sudan take cikin tashin hankali? Waɗannan yaran Turawa ne ko ba yaran Turawa ba? Sanda Mali babu sojojin Faransa, a lokacin da take zamne lahiya, ko kusan da sojojin Faransa suka shigo? Sanda sojojin Faransa suka shigo. To yaya mutane dan ba ku da hankali wai za ku ce wai idan sojojin Faransa suka bar Nijar wai ba za mu zauna lafiya ba? Da can kai in baka sani ba, in kai mahaukaci ne, sojojin Faransa sun zo sun tar da Nijar tana da arziki da lafiya da zaman lafiya, suka zo mulkin mallaka, suka yi sata, suka cutar da mu, suka kama mana musiba, suka tashi su muka samu sauƙin musiba, kuma da yanzu suka dawo muka koma cikin musiba. Kai wani irin banza ne? Ko kuma a'a, idan kai wawa ne, mu ma kana nufin wawaye. Sojojin Faransa sun je Ruwanda a shekarar ta 1993 zuwa da 94. Me ya faru a Ruwanda? Me ya faru a Burundi? Me aka yi a birnin Kigali? Me aka yi a birnin Bujumbura? Ba kisan kare dangi ba? A ƙarƙashin suwa aka haifar da wannan? Ƙarƙashin sa idan sojojin Faransa. Sanda aka kori sojojin Faransa, birnin Kigali ya zamna lafiya ko bai zamna lafiya ba? Ya nuna idan sojojin Faransa suna wuri ba a zamnawa lafiya, amma idan sojojin Faransa an kore su ana zamna lafiya. Ku 'yan Nijar, 'yan demokuraɗiyyar Nijar, ku ne kuke tsammanin 'yan Nijar su san tarihi ba? Wannan abin da aka yi kwanan nan kowa da wayen shi, kuke tsammanin duk mun mance saboda ku kun zama dabbobi, ku san kanku ba, ku san ciwon kanku ba. Kuke tsammanin wannan abin da aka yi 1974, wannan 94, mu mance shi? In ku wawaye ne, mu wawaye ne. Shin sanda suka zo wannan Central Africa, birnin Bangi kaka ya koma sanda sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya suke ciki? Eh? Ba dandalin kashe-kashe da yaƙe-yaƙe ba? Sanda aka kore su, aka ka 'yan Wagner ɗin da kuke cewa ai in an kasa ba a zaman lafiya. Yanzu Bangi ta zauna lafiya, ana mulki, ana kasuwanci, ana sallah, mai coci yana zuwa coci, mai sana'a yana zuwa sana'a, ma'aikaci yana zuwa aiki. Sanda ku kuke nan babu Wagner, ai ba a zauna lafiya ba. Sanda kuke nan shekarun ku 12, Kidal tana hannun 'yan tawaye. Sanda aka kore ku aka ka 'yan Wagner, sai ga Kidal ta hadawo hannun gwamnati. Tsakani da Allah, 'yan Wagner sun yi ku amfani ko su yi ku amfani ba? In kuka ce 'yan Wagner kuɗi suke ɗauka, ku kyauta kuke yi? Mu gaya muku sata da kai tan nawa ne na Iraniyan kuka sata a wannan a Arlit? Da abin da 'yan Wagner suka sata ku ta ɗaya rana ta yi sata 'yan Wagner ta shekara 100. Domin za ku ba labari? Yara ne mu? Ba yara ba ne mu, gaban mu aka yi. Duk waɗannan suka shugabancin ƙasa babu wanda ba su a in ma sun yi nuka da kiwon shekara 5, shekara 6 ce, in aka damke shekaru a cikin shekaru su ma ba su zuwa ta doka. Kuma tun da muke muka gane kai daga gani na ai ka san dai ƙwaƙwalwa ta tana da. Ko mahaukaci ne kai ka san ƙwaƙwalwa irin ta an Kai ka san cewa ba na mantuwa, daga an yi na san mugu duk inda shiga. Kuma na san gaskiya, na san ƙarya. Ya za ka yi wasa da hankali? Ba irin mu ba ne ake wasa da hankali. Kuma wannan kwakwalwar tawa in karanta maka Alƙur'ani, in je a koya mun fiqh, a koya mana hadisi. Kai ban za ka je ka koyi geography da banza ne ka koyi geography da biology, ka koyi wannan biology. Kada ka ma ni ba mu zama biology, biology da baka sani kai baka san ta ba wallahi. Yaushe ma kai karanta ni ka karanta?
Banda Faransanci da kake yi, aka koya maka yaren wani, aka ce maka ilimi ne, dan kai daƙiƙi ne baka san ilimin ba, kai yarda ilimi ne. To ai mu ba daƙiƙai ba ne, mu da ganin mu bala ko ma ka ce ka kama da ilimi. Jalla. Da haka nan bai yiwa ka ɗauke mu wawaye, duk inda za ka bullo wallahi zai za ka bullo. Fata wallahi rukunihi, sai ya juya baya da shi da rundunarsa. Fa akhadna, sai muka sai ke cewa qala sahibun aw majnun, shi wannan ko dai masayyaci ne ko mahaukaci ne. Fa akhadnahu, sai muka danke shi, wa junudahu, da shi da mabiyan nashi gaba ɗaya. Fana badnahu, sai muka watsa su gaba ɗayan su filiyan cikin kogi. Wa huwa mulim, yana mai zargin kanshi shi Fir'auna. Kowane kafiri in ne yana zargin kanshi. Yam kalma al-yammu ta zo a cikin Alƙur'ani a wuri da yawa, amma ita asalin ta kalma ce ta ne wadda take ta yaran Ibraniyanci. Qur'ani abin da aka san al-yammu shine al-bahr, amma sai aka ɗauko wannan kalmar da suke faɗa a wajen su Fir'auna ko da Annabi Musa aka sa cikin Alƙur'ani. Sai Allah ke cewa:
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم.
Wa fi adin, cikin labarin Adawa shi ma akwai aya in dai kana da hankali, in kana da basira, in kwakwalwarka tana ga in ba daskararren ƙwaƙwalwa ba. To akwai ayar da ka gano ƙarya ƙarya ce, gaskiya gaskiya ce. Gaskiya ce abin bi, ƙarya abin ƙi ce. Wanda ya bi gaskiya ya tsira, wanda ya bi ƙarya ya hallaka. Me ya faru?
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Yace idh arsalna alaihim, su Adawa ɗin nan, yayin da muka baka labarin mun aika a gare su rihal aqim, wata irin tsananin iska kuma bakarariyar iska. Ai iska mun san ta in ta kada bayan ta yake zuwa ruwa ko wani sanyi ko. To ita wannan iska ba sanyi bai biyo bayan ta kuma babu ruwa, ta zama kenan rihal aqim, wadda bata ayi ruwa ba, bata ayi sanyi ba, sai azaba ta aika. Muka aika musu. To me suka yi muka aika musu wannan iska? Kaga iska a duniya akwai abin da ya kai iska rashin ƙarfi? Saboda rashin ƙarfi ko gangan jikin da baka iya tabawa da dafa ce ko haka ne. Amma mutanen da suke da'awar ƙarfi suna jin ƙarfi a jikinsu har da kansa, saboda jin ƙarfi suna cewa man ashaddu minna quwwa, wa ya yi matsalin ƙarfi? Sai Allah ya ce musu a gaya musu Allah da ya halicce su ya fi su ƙarfi. Sai Allah ya tashi sai ya duba abu mai mara ƙarfi, sai ya maida shi mai ƙarfi, da shi aka karya ƙarfin mai ƙarfi da abu mara ƙarfi. Iska aka sa ta karya musu ne. To aiko a yi amfani da iska a kashe ka kana ji kana gani, ba ka da izinin ka ma iska tsawa. To ya za ka ma ubangijin iska tsawa? Baka gagari ba bawa, ka gagari ubangida. To baka gagari ba iska ma da ubangijin shi Allah yake ba shi umarni, ina kuma za ka ma Allah tsawon kai? To idan kai mai hankali ne, tunda iska ma ya fi ƙarfin wanda ya ƙarfin ka, to kai kuma ya ji tsoron ubangijin iska. Da aka yi cewa idza arsalna wani arsalna mu yi halaki ma tazar min shay'in, ita wannan iska ba ta barin komai a ta alaihi wanda ta biyo kan shi, illa ja'alatu karrami, sai ta maida shi tamkar karmamun da shanu suka ci suka yi ɓanna suka tattake shi, ya yi kata-kata, ya yi daga-gada, an ciccire shi, kalmami ya bushe, saniya ta ci rabi, ta taka rabi, ta jiƙa rabi, ya za a gan shi kacan kacan? Haka ne ko za ka ko haka iskan take ba komai ta iske kacan kacan. Sai Allah ke cewa:
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين.
Wa fi Samud, cikin sha'anin Samudawa labarin su shi ma akwai aya ga mai hankali ya gane girman Allah, ga mai hankali zai yi tsoron Allah cikin labarin da aka ba da na Samudawa. Suwaye Samudawa? Mutanen Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, wanda ya aika Allah ya aika musu annabin Allah Annabi Salihu. Kuma Annabi Salihu biya maradi ne dan sarki. Ana ma ganin ya cancanta idan sarki ya rasu, cikin ɗiyan sarki babu zakara kamar shi. Shi ake ganin za a ba sarauta dan ba wanda ya cancanta. Kai har sun kansu ɗiyan sarakuna sun gamsu wannan yaƙi ne. Kasan ko ɗiyan sarakuna ai sukan iya gane ɗan sarkin da yake da alama ko sai dai Allah bai ba shi ba. Haka ne? Su kansu ɗiyan sarakuna suna tsoron wani ɗan sarkin saboda suna ganin alama.
Wai har wani mawaƙi yana wasa wani sarki, yana cewa tun lokacin kana Maina, wai tambura suna motsawa da kashin turo. ‘Yan uba suna ga alama suke kwarantun banza. Kaga ya nuna akwai ɗan sarki, to shi wannan ɗan sarki ne. Kawai sai Allah ya maida shi a sai suka suna mamaki, a'a, yanzu Salihu, kai da muke ma fatan alheri ka gaji gadon sarauta, ka zama kai ne babban mai bautar gumaka, mai ba da umarni a bautar gumaka, kuma kai za ka zo kana rusa gidan addinin iyaye da kakanni wanda da shi iyaye kuka sarauta, da shi aka riƙe kasan nan. Suka ce kai, wannan abin naka ina ganin dai wani abu ne ya same ka ba lafiya ba. Dan sarki kaga ya bar sarauta ya koma ana karatun Alƙur'ani, an fasa cin hanci ne gaskiya. Suka ce wannan ba gaskiya ba ne, ɗauka ce a ya gaga gine idan da wani dan sarki ne da mai imani ana ayyukan addini da shi kaga hawa wai ba da yan ba suka yi shi haka ba suka yi ya aiko shi wanda ya kyau ya koma bin Allah, kai ka koma sai an raba gonar wani ka karɓi kuɗi ka ci abinci, kai kana cin abinci a cin Allah yau da kake ne kai ta sama da ran da Allah kai ta sama kai wai an yi kwartanci kwartanci a baka jika 50. Amma Allah sauƙaƙe. Dan haka dai suka ce muna maka fatan alheri. To daga ƙarshe dai suka ja ya ja har ya ce musu to tamatta'u, ku ji daɗi hatta hinin, har zuwa wani ɗan lokaci. An ba ku kwana 3, duk abin da kuke yi na jin daɗi Allah ya ba ku kwana 3. Ya ce zalika wa'adu gairu makzub, wannan alƙawari ne ba na ƙarya ba. Kowa ya abin da ga dama. Sai suka ce to min ya abin da ya kamata yi, mu kashe shi Annabi Salihu kafin kwana 3 ne shi mu kashe shi. Mu zai gaya mata adalci, kun san in ya faɗa abu yana yiwa, to mu nuna mishi mu ma tsageru ne, to shi ya fara riga mu lahira. Sai aka samu wasu ƴan daba, wani ya haya ya ce ina so ku je, suka yi shawarwari, suka ce shi ne Allah ke cewa kana fi Madinati tis'atu rahadin Yusuf fil ardi wa la wa qalu taqasamu billahi la nubayyitannahu
لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون.
wa inna Wa makarna makaran.
ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Sai suka ce to mu kulla makirci, in mun tura an kashe shi, mu kuma sai mu zo daga baya mu za mu kawo kwamitin bincike,